Bismillahir Rahmanir Rahim. Abulla ta mai anguwa. Babi na 8. Fita ki je ki dubo ta, mai yiwuwa wani abin ya tsaye da ita ko ba ta san mun fito ba. Cikin yanayin shagwaɓa Lubna ta kalli Hajiyar ta ce, "Momi." Ita ma kallonta ta fuskar ta ba alamar wasa ta ce, "Eh." Ganin yanayin Hajiyar ya sa ta fita da sauri ba don taso ba. A san ta a aiki Afrin. Tana zaune a ƙasa ta jingina bayanta da gado. Ta gama naɗa kayanta ta mayar cikin jaka. Hotunan da ta ciro take kallo, wasu da ƙawaye, wasu 'yan uwa, wasu kuma ita da Hamisu. Jin motsin tafiya ya sa ta yi saurin tura su ƙasan gadon ta rarumo jakarta tana ƙoƙarin jan zip ɗin ne aka buɗo ƙofar. Fuskar ta ba annuri ta leƙo ta ce, "Malama, ke fa muke jira, kin wani nemi waje kin zauna." "Ku je, ba za ni ba," ta ba ta amsa, "ya fi miki," ta juya ta fita. Ita kuma ta janyo hotunan ta ta mayar cikin jaka ta zuge zip ɗin ta ɗauka ta koma ɗakin da tun farko aka yi musu masauki ita da Inno. "Ina Zainab ɗin?" Hajiya ta tambaye ta. Ganin ta shigo tana jan ƙofa za ta rufe, fuskar ta a sake ta ce, "Kan take ciwo ashe, na ce ta zo mu tafi ta ce ba za ta iya ba, shine na bata magani ta sha ta kwanta." "Subhanallah, ta sha maganin ta kwanta dai ko?" "I, mu je mu dawo da wuri sai in duba ta. Gaskiya kam ta riga ta kwanta, kada ki je yanzu ta tashi ciwon kan ya ƙaru." Hannu ta miƙa daga baya ta zara abin sauraron sautin da Afrin ya toshe kunnuwan shi da shi. Ta ce, "Mu je ko?" ta faɗa tana ɗaga mishi gira. "Ina Zainab ɗin kuma?" ya tambaya lokacin da ya juyo. Harara ta zabga mishi. "Kan take ciwo, ta sha magani ta kwanta." Kai kawai ya gyaɗa don ya san kwanan zancen. Sai dai bai ɗauka yarinyar na da zuciya har haka ba, zama ya gyara sannan ya ja suka tafi. A da baya tana son zuwa cikin garin Jinjin, sai dai a yanzu da take cikinsa duk ta ji ya fitar mata a rai. Ta tsani garin gaba ɗayanta, ko kaɗan ba za ta iya rayuwa cikin shi ba. Gara ta koma inda ta fi wayo, wurin da aka san kimarta da darajarta. Sai dan magariba Hajiya suka dawo, kai tsaye ɗakin Lubna suka nufa, dukansu ba ta ciki. Har ban ɗaki ta sa Lubna ta duba, ba ta ciki. "Ina ta shiga to? Ki ce kika ce ta kwanta ɗazu. Shigowar mu kuma ba ta falo." Hajiya ta tambayi Lubna da ta yi tsuru-tsuru da ita. Cike da tsoro ta ce, "A nan fa na barta tana kwance," ta faɗa tana nuna gefen gado. "Bari in duba ta ko tana kicin ne." Ta fice da sauri ta nufi kicin ɗin. Duk tsoronta kada Hajiya ta ji abin da ta yi mata. Tana fita Hajiya da Afrin suka bi bayan ta. "Ba ta kicin ɗin," Lubna ta faɗa lokacin da ta samu su Hajiya tsatsaye a tsakiyar falo. "Ba ta kicin, to ko dai sake fita ta yi na irin ɗazu? Kai Afrin, tambayo Ɗayyabu, ke kuma duba ɗakin baƙin can," Hajiya ta ba su umarni. Da sauri dukansu suka fita, tana buɗe ƙofar ɗakin ko ta ganta kwance. "Har kin tsorata mu, mun duba ba kya nan, ashe nan kika dawo." Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "I, ki zo, Momi tana neman ki." To bata amsa ba kuma bata tashi ba. "Na ce Momi tana kiran ki." Kaɗa kai ta yi, ganin har yanzu tana kwance sa ta keɓe baki ta juya zuwa falon. Zaune ta same su yanzu akan kujera, Afrin ya sanar mata saƙon Ɗayyabu cewar Abulle bata fita ba. Tana kwance a can, ta ce tana zuwa. Sai da ta ɗau lokaci kafin ta fito, ta tsuguna can gefe. "Shigo mana ki zauna, kin koma can gefe kin raɓe kamar wata baƙuwa." Ƙara matsowa kaɗan ta yi. "Ke dai akwai baƙunta Zainab, a ce mutum da gidansu ba zai saki jiki ba sai ki ta ɗari-ɗari, ko baki ji daɗin zama da mu ba ne ba?" Girgiza kai ta yi, "To menene? Ba komai," ta faɗa a hankali. "To ki saki jikinki kin ji to." Murmushi ta yi, "Yaya kan naki?" Lubna ta ce, "Kan kina ciwo, ta baki magani, fatan kin ji sauƙi." Kai ta ɗaga ta kalli Lubna, a zuciyarta ko cewa ta yi makira. A fili kuma ta ce, "Na ji sauƙi." "To Allah ya ƙara sauƙi." Kiran sallar da aka fara ne ya sa suka watse. Ko da aka fito cin abincin dare ma kaɗan Abulle ta ci idan gaba ɗaya tunaninta da hankalinta ya koma gida. Duk zaman gidan ya ishe ta. Ba laifi yau kasuwa ta buɗe masu Hamisu sosai, har ta kai ga sun haɗa kuɗin ɗaki sun kuma biya an ba su. Yanzu za su yi barci cikin salama. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin aka yi daga waje, daga bisani ya ce, "In shigo?" Kan tana kan waya tana kishingiɗe a kan gado ta ce, "A'a, ka yi ta tsayuwa." Buɗe ƙofar yayi ya shigo ya janyo kujerar da ke gaban madubi ya aje kusa da gadon. Sannan ya ce, "Ina abokiyar zaman taki?" Keɓe baki ta yi ta ce, "Oho mata. Can ɗakin na ga ta koma." Girgiza kai ya kafin ya fara magana. "Anti Lubna, dama magana nake so mu yi." Sai sannan ta ɗago kai ta kalle shi, "Ina jin ka." "Daddy da Mommy suna son Zainab ta zauna a gidan nan, sai dai kuma abin da yake yi mata na ga ba ta jin daɗin shi. A tunanina za ki ja ta a jiki ki yi farin ciki da murnar samun ‘yar uwa, sai kuma na ga akasin hakan. Dan Allah Anti Lubna ki sassauta mata ko za ta ji daɗin zama da." "Dakata mara kunya. Tazarar shekaru nawa ne tsakanina da kai?" Ta katse shi ba tare da ya kai ga ƙarshen maganar shi ba. Mamaki ne ya kama shi jin ta ambato shekaru. Bai ga zancen da ya yi da har zai kai ga hakan ba. 5, ya ba ta amsa. "Ok, ashe kana sane. Kana da shekara 20, ina da 25. Kenan ka ga ba kai za ka gwada min yadda zan yi rayuwata ba. Idan ba za ka iya gani na a haka ba ka kau da ido.
Baki kawai ya saki cike da mamaki, daga bisani ya miƙe ya bar mata ɗakin don bai da ta cewa. Yana fita ta miƙe ta ja tsaki, ta sa ma ƙofar makulli ta rufe. Dawowa ta ta fara rage kayan da ke jikinta don shirin kwanciya. Abin hannunta ne ɗaya ya gangara zuwa ƙasan gado garin cirewa. Tsaki ta ja da nuna alamar gajiya, sannan ta sunkuya da niyyar cirowa, bata gan shi ba. Ya yi nisa, sai wani farin takarda ta ci karo da shi, hannu ta miƙa ta ciro. Yana fita kai tsaye ya nufi ɗakin da Abulle take. Da sallama ya shiga yana faɗin, ba dai har amaryar mai anguwa ta yi barci ba? Tashi ta daga kwanciyar da ta yi tana faɗin, tuni na kwanta, barci ya ƙi zuwa. Dariya ya yi. To yaya za a yi ya zo bayan lokacin yin shi bai yi ba? Ai so nake in tashi da wuri. Ai ko baki kwanta da wuri ba, gidan nan ba a makara. Dole mutum ya tashi ya yi sallar asuba da zarar lokaci ya yi. Idan ya idar sai ya koma. Ya koma barcin asara ba, ta faɗa a zuciyarta. Mu je falo, akwai fim ɗin da za a sa. Kallon shi ta ce, fim? Me kuma wannan? Dariya ya yi, ba fa fim na ce ba, fim. Dariyar da yake ne ya ƙara ƙular da ita. Ko ma dai menene, ni barci zan yi, so nake gobe in tashi da wuri in shirya. Ta jingina da gadon, fuskar tana bayyanar da murmushi ta ce, gobe kamar wannan lokacin ina gida. Kallon ta yi, nan ma ai gidan ne, mu da muke so ki zauna ko 'yar diflomar nan ki yi ki karanto mana injiniyarin. Zaro ido ta, in zauna a ina? Yasin a'a. Kuma waye shi gudulomar da injiniyarin ɗin? Dariya ne ya kama shi har da riƙe ciki. Ba fa guduloma ba, difloma na ce da injiniyarin. Ina nufin ki zauna ki yi karatu a nan har a kai ki jami'a. A tsarace ta ce, a ina ɗin? Yasin ba ni zama, har wani jami'a za ni? Tab! Ashe ma so ake mutanen Mai Ludaya su kira ni da 'yar iska, ba da ni ba a radu. Yau wannan yarinyar za ta kashe shi da dariya. Da zantuttukanta masu cike da shirme. Yau kam nan kuka tare da hirar ne? Hajiya ta katse shi lokacin da ta shigo ɗakin. Yau mun ba falo hutu momi, hirar nan ɗin ma ya fi na falon daɗi, ya ba Hajiya amsa. Ai kam na ga alama, tun ɗazu nake jiyo dariyarka. Zainab, yaya kan naki? Na ji sauƙi mami. An kuma. Afrin ya faɗa, don Allah momi ki ji, difloma fa na ce mata da injiniyarin, ita kuma wai guduloma da injiniyarin. An ce momi ta ce memi. Kaɗan ya rage ita ma ta yi dariya, sai dai ta gimtse. To ai bata iya ba ne, a hankali za ta koya. Har ta juya za ta fita sai kuma ta juyo tana tambayar, ina Lubanar kuma? Take fuskar Abulle ya canza ta kwanta. Afrin ya bata amsa lokacin da ya lura da sauyin da ya gani a fuskar Abulle. Matsa baki ta yi ta juya ta yi gaba. Ta san halin 'yar tata na rashin son hayaniya, hala sun dame ta ta koro su nan. Shi kanshi ya sani mai zama inuwa ɗaya da Lubna sai ya shirya. Ko kaɗan ba ta iya zama da mutane. Zainab, na san ba kya jin daɗin zama da Anty Lubna, haka halayyar ta yake, duk mai zama da ita sai ya yi haƙuri. Idan zaman ya zama dole ma mutum ba ta katse shi. Haka ne kam, ɗazu ni ma na shiga mu yi magana kan yadda take yi miki, ko saurara ta ba ta yi ba. Sai ma wani maganar shekaru da ta fara jero min. Ya faɗa yana jan ƙaramin tsaki, da alama maganar ta ƙona shi. A rayuwa ai ba a duba yawan shekaru, abin da aka aikata a tsawon shekarun ake dubawa. Haka ne kam, na yi iya ƙoƙarina don ganin na saisaita ta amma abin ya gagara, ya faɗa cikin damuwa. Abu ne mawuyaci ka iya canza mutum lokaci ɗaya akan wata ɗabi'a tashi. Haka ne kam, na tabbata inda hakan na da tasiri da Anty Lubna ta daɗe da canzawa. Sai dai hakan ya riga ya zama ɗabi'ar ta, ki taya ta da addu'a sannan ki yi mata uzuri. Allah ya ba ta ikon canzawa. Amin. Sai da ta juyo ta ga hoto ne ashe. Ƙura ma hoton idanu ta yi, gabanta na dukan uku-uku. Ganin kyakkyawan matashin saurayin da ke jikin hoton tare da Abulle. Ga saurayi har saurayi, sai dai da gani ƙauyanci ya gama yi mishi ƙawanya. Da zai samu ya goge ba ƙaramin nagartaccen namiji za a yi a wajen ba. Wurgi ta da hoton dan durowa da ke gefen gadonta da niyyar idan gari ya waye za ta ba mai shi. Sai dai maimakon ya zauna kan durowar sai ya faɗa bayan shi. Bata bi ta kanshi ba, gado ta haye ta ja bargo ta rufu. Ba jimawa barci ya awon gaba da ita. Duk wani rarrashi da magiyar da Afrin ya yi ma Abulle kan ta koma ɗakin Lubna ƙin sauraron shi tai. Sai ma tsalle da ta daka ta ce ita da ɗakin Lubna sai a ƙiyama. Ta bar mata shi bari na har abada kuwa. Tana iya jure komai amma ban da wulaƙanci. Ƙarshe dai haƙura ya yi ya bar ta, nan ita ma ta bi lafiyar gado cike da ɗokin gobe tana garinsu. Daren yau ya mata nisa. Ta yi barci har ta gaji. Gari ya ƙi wayewa. Tun tana juya har dai ta tashi ta zauna.
Agogon bangon da ke manne a jikin bangon ɗakin ta ƙura ma ido, gashi sai dai aiki yake, amma ita sam ba ta fahimtar me yake aikawar don ba iyawa ta yi ba. Ita dai kawai bin ɗan dogon tsinken da ke ta zagayewa a ciki take da kallo. Daga bisani ta keɓe baki ta ce, "Agogo kenan, sarkin aiki." Da ta gaji da zaman sai ta sake jawo jakar kayanta ta sake zazzage su. Tana kuma yi musu sabon naɗi tare da shirya su cikin jaka. Sai da ta gama ta sake ciro hotunan nan tana sake ƙare musu kallo. Wasu ta yi dariya, wasu kuma haka kawai sai su bata tausayi. Musamman ma wanda suka yi a wani sallah ita da Inno, Ilu da ƙaninta Muntari. Duk sun ci kwalliyar sallah, Ilu da Inno zaune akan kujera, Abulle da Muntari kuma zaune a ƙasa a gabansu. Kuka ne ya ƙwace mata wanda bata san dalilin yin shi ba. Sosai take kewar iyaye, 'yan uwa da ilahirin mutanen Mailudaya. Haka nan kawai take jin wani irin canji a jikinta da ma yanayinta. Ita kanta tana mamakin yadda aka yi Lubna ke cin bilis da yawa a kanta, duk da kasancewarta mai tsoro, ba ta lamunci rashin mutunci da raini ba. Da zarar ka ce mata kulle, za ta ce maka cas. Share hawayenta ta yi ta ci gaba da kallon hotunan. Sosai ta ƙura ma hotunan idanu. Tsaye suke a bakin gona ita da Hamisu, yana sanye da rigar shi 'yar shara mai ruwan bula da na yadi da farin wando. Ita kuma tana sanye da atamfarta, riga da zani da ɗankwali mai kalar ruwan ƙasa da baƙi, yayin da ta tamke ƙugunta da gyale. Dukkaninsu rake suke sha. An ɗauki hoton ne daidai lokacin da suka kai raken bakunansu da niyyar gutsura. Ta daɗe tana kare ma hoton kallo, ƙirjinta na dukan sha uku uku. Yau ce rana ta farko da ta fara nadama da dana sanin biye ma banzar zuciyarta wajen rabuwa da rabin ranta Hamisu, wanda a baya ko a mafarki ba su taɓa tunanin hakan ba. Yau ce rana ta farko da ta yi Allah wadai da ƙin tsayawa ta saurari uzurin shi, saboda baƙin kishi irin nata. Yau ne kuma ta tuna irin gangancin da ta yi na amincewa da auren mai anguwa saboda tsantsar kwaɗayi irin nata. Ina ma tana da halin hana faruwar auren nan nata da mai anguwa. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ta yi ganganci tun a karon farko, a yanzu bata isa ta je da zancen fasuwar auren ba, don ta san hakan babban abin kunya ne, abu ne kuma da zai iya taɓa kima da darajar gidansu. Abu ne da zai kafa tarihi tun daga iyaye har jikokin jikoki a gari, domin abin kunya ne a saka auren mutum a ce an fasa. Gaba ɗaya gari da maƙota sai zance ya zaga, kuma gidan sai ya shiga cikin tarihin garin. Tunowa ta da ranar da za ta tafi mai rangwangon ya biyo ta yana yi mata magiyar ta tsaya ta saurare shi, amma ta ƙi, sai ma maganganu da ta gaggaya mashi wacce ya gaza haƙuri shi ma ya mayar mata, duk da kasancewar shi mai haƙuri sai da ta kai shi maƙura. Ta sake ɗauko wani hoto da suka yi a yammacin biyun sallah. Tarin samari ne da 'yan matan garin sun taru sun yi layi. Mata sun tsaya a ɓangaren gabas, maza kuma yamma. Dukkaninsu suna kallon juna. Tafi aka fara tare da waƙa. 'Yan mata a dandali da samari a dandali. Kowa na ta shagali, yau ranar tamu ce. Abulle, zo ki rausaya, Hamisu ne gwaninki ke. Kowa ya san da shi, ke ma kin tsayar da shi. An ɗauke shi ne daidai lokacin da ta fito tsakiyar filin tana rawa. Kai a ƙasa Hamisu ya fito yana taya ta takawa. Kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace mata. Da sauri ta toshe bakinta da hannayenta duka biyu. Ta miƙe samɓal a ƙasa tana kuka mara sauti. Ƙauyen Mailudaya. A wannan daren da Abulle ke kewar mutanen garin Mailudaya a gare su su shaida kawo kayan auren Abulle da mai anguwa suka yi. Yau gidan nasu tun safe ba masaka tsinke, hidima kawai ake yi, kai ka ce yau take ranar ɗaurin auren. Da dare bayan sallar isha'i ne jama'ar garin Mailudaya suka shaida kawowar fantumoto mai taya babba guda ɗaya, irin na 'yan birni, na auren Abulle da mai anguwa. Atamfarta guda biyar, shadda ɗaya, mayafai biyu, takalmin ado biyu, silifas ɗin roba ɗaya, sai jakar guda ɗaya irin ta wanzamai, sai kayan kwalliya da sauran tarkace. Duk inda ka gilma ji kake Abulle ta yi goshi, wasu kuma cewa suke dama kwaɗayi yasa suka ba mai anguwar. Zantuka dai iri-iri. Rayuwa ta fara canza ma Hamisu daga kwana a rumfar shagunan mutane zuwa kwana a ɗakin haya. Kwance suke akan tabarmar ɗan Liti, shi kam ya jima da barci. Hamisu ko sai juyi kawai yake yi, tunani fal zuciyarsa. Gajiya ya da kwanciyar ya miƙe ya nufi ledar kayan shi ya ciro wani riga ya warware ta. Hotunan su ne ya bayyana, ya ɗauka ya shiga kallo ɗai-ɗai tamkar yau ya fara ganin su. Duk da mafi yawan hotunan shi da Abullen shi ne, ji yake kamar ya yi fiffike ya isa garin Mailudaya ya je ya gano Abulle ko zai samu sassaucin ƙuna da raɗaɗin da zuciyar shi ke yi mishi. A hankali sautin kukanta ke fita, zuciyar ta ƙuna take. Ga kuma shauƙin son Hamisu da ya addabe ta a yau. Lallai ta yi ganganci da ta biye ma son zuciyarta. Akan kwaɗayin shinkafa ta guje ma masoyinta. Me yasa tun a lokacin bata gane irin gangancin da ta yi ba? Me yasa bata tsaya sun yi fito na fito da Indo ba? Ta ƙwace masoyinta. Sake rushewa da kuka ta a hankali ta fara waƙa.
Rabuwa da masoyi ba daɗi, wannan cuta ce a zuciya. Zan yi ban kwana da kai, ka zame min rabin jikina. Zuciyata taka ce, kasance mai tallafawa. Rayuwata na yi zurfi, ƙaunarka ce ke sa ni nishaɗi. Mun yi ban kwana da kai, yau ga shi raina yana ta ƙuna. Ta ƙarashe waƙar tana mai tsananta kukanta. Ga zuciyarta da yi mata nauyi da zafi. Inda da yanda za ta yi a wannan daren, da ba abin da zai hana ta tafiya garinsu ta gano abin ƙaunarta, ko za ta sami sassauci daga ƙuna da raɗaɗin da take ji. To masu saurare, bari mu.